Da tun farko na san da wannan AI application ɗin, da ba wannan labarin ake ba. Sai da na fara amfani da Grok AI sannan na san da cewa Grok AI yana ƙunshe da abubuwa da dama wanda za ka yi amfani da su a sauƙaƙe ba tare da ka biya ko sisi ba. Da Grok AI za ka iya ƙirƙirar bidiyo kala-kala daban-daban, drama ce, podcast ne, ko ma wani irin bidiyo, hatta abin da yake ba mu wahala mutane da dama. Ban taɓa mantawa na yi wani bidiyo na podcast tun farko wanda mutane da dama suka tambaye ni cewa da Allah ya ake wannan podcast ɗin ya kasance mutum na magana ɗaya na jiran ɗaya, ko kuma wannan na magana wani na shi ma yana saka mai baki, magana kuma daban-daban. Nake ce musu cewa na yi amfani da CapCut Pro ne wanda na biya kuɗi don ƙirƙirar wannan abin. Sai a yanzu na fahimci cewar ashe da Grok AI kawai za ka iya irin ire-ire irin waɗannan videos ɗin ba tare da ka sha wahala ba. Abin da kawai kake buƙata shine prompt kawai kake buƙata mai kyau, wanda ChatGPT kawai za ka shiga ka gaya mai ga irin abin da kake so. Bayan misali ka yi ƙirƙiri podcast ɗinka, mutanen ka da kake son za su yi fira a lokaci guda, sannan ka ce mai ga irin abin da bayanin da kake son ka yi a cikin podcast ɗinka, ka ba shi wannan topic ɗin, shi kuma zai tsara maka prompt ɗinka yadda ya kamata. Kai kuma abin da za ka yi shine duk scene guda ɗaya wanda kake son a yi bayani a ciki, za ka kwafe shi ne kawai, za ka shiga a Grok ɗinka, ka je gurin generate video. Da zaran ka ɗora wannan hoton nasu kawai, kafin ya fara ma generating, sai ka pasting wannan kawai prompt ɗin a daidai gurin, ka jira haka ikon Allah. Kamar yadda kuka ga na yi wannan bidiyon, wannan na yi shi ne da Grok, kuma kun ga yadda ya fita. Ba sai ka ɓata lokacin gaba wurin wani kashe kuɗinka wurin ƙere-ƙeren yadda za ka yi abinka. A wuri guda ya ishe ka kai duk abin da kake so ba tare da wahala ba. Drama ce kake son ka yi, a'a wani comedy ne ka gani kana son ka yi kuma ya kasance mutane za su ringa magana daban-daban, da Grok AI kaɗai za ka iya cewa ka sa namiji ya magana bayan mace ta magana, ko ka ce wannan na kusa na farko ya magana kafin na biyu. Duk wannan hikimomin za ka yi su dalla-dalla ba tare da ka sha wahala ba. Zan kawo muku bidiyo na gaba ku ga yadda na ƙirƙiri nawa ba tare da ɓata lokaci ba. Ku kasance da mu a koda yaushe don samun irin waɗannan hikimomi na yau da gobe na fasahar AI. Mun gode.